Juma'ar da za ta yi kyau, Hausawa kan ce tun daga Laraba ake gane ta. A don haka ina 'yan dalar tushen birni, ku yo fitar farin ɗango kwai da kwarkwata ranar 26 ga wannan wata na Oktoba. Zazzagawa Honorable Siraja Imam mamakon ruwan ƙuri'u domin zama sabon zababben shugaban ƙaramar hukumar ta Dala a zaɓen ƙananan hukumomin nan da ke tafe. Honorable Siraja Imam Dala, gogaggen tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukuma karo biyu, ɗa na halaliyar tsatson Kwankwasiya jini da tsoka, mai hali da jajircewa irin ta Madugu da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Da zarar ya zama sabon angon Dalan a wannan zaɓe mai zuwa, ƙaramar hukumar za ta zama abar buga misali fannin ingantuwar sha'anin ilimi da kiwon lafiyar jama'a, ruwan sha, tallafin jari ga ɗimbin mata, maza da matasa, tare da koya musu sana'o'in dogaro da kai. Bisa wannan ajiyar ƙwarya a gurbi nata da aka yi, 'yan Dalan ke godiya ga jagoran Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Alhaji Ɗayyabu Ahmad Mai Turare Gado da Masun Kano da ma sauran ilahirin jagororin Kwankwasiyar baki ɗaya kwata. Wannan saƙo ne daga shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Kwansan Alhaji Musa Magaji Gausu.
Kwankwaso.
Gaba dai jagora, ga addu'a ta bayan
26 ga wannan wata shine lokacin da za a fito domin kaɗa wa 'yan takarkaru ƙuri'a wanda za su shugabanci ƙananan hukumomi a faɗin jihar Kano. Ƙaramar hukumar Dawakin Tofa sai Honorable Anas Muktar Dan Maliki. Ƙaramar hukumar Bichi kuwa sai Honorable Hamza Sula Mai Fata, wanda za su zama shugabannin waɗannan ƙananan hukumomi da yardar Allah a tutar jam'iyyar NNPP mai alamar littafi da hula. A don haka Badamasi Yahaya Gargari, ma'ajin ƙungiyar 'yan barkono na kasuwar Badume, ke kira ga al'ummar ƙananan hukumomin Dawakin Tofa da Bichi da su fito su zaɓe su, za su yi koyi da kishi irin na Madugu Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jajircewa da tausayi irin na gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf Abban Kanawa. A mazaɓar Gargari a fito a zaɓi Mutawakkil Haruna Kunnawa a matsayin kansila. Wannan saƙo ne daga Badamasi Yahaya Gargari, sarkin yaƙin Kwankwasiya na mazaɓar Gargari da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
Gwamnatin Abba tana da alfarma. Abba gida gida Abba ne.
To Abba gida gida gidan da babu kai yaro gwara na zauna waje.
A ci gaba da ƙoƙarin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, wajen farfado da harkokin sufuri a jihar Kano. Mai girma kwamishinan sufuri, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol, na kira ga ilahirin direbobi da masu tuƙi akan tituna da su kula da bin ka'idojin tuƙi da na hanyoyi, tare da kula da lafiyar ababen hawansu da nufin kare afkuwar haɗura. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan Kanawa, Alhaji Abba Kabir Yusuf, na samar da kundin dokoki da tsare-tsare a harkar sufuri, transport policy, da kuma sake farfado da makarantar koyon tuƙi mai cin gashin kanta. Wannan sako ne daga kwamishinan sufuri na jihar Kano, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol.
Dan zaki zaki zan kira shi Abba Magaji gun Kwankwaso.
Tare da gaisuwa mafificiyar kima da kamala, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake jibintar al'amuran juna a cikin wani sabon shirin na Iya Ruwa. Shiri ne dai da kamar yadda aka sani bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakinsu kan dukkanin wani al'amari da ya jibinci al'amuran mulki da jagorancin al'umma a wannan ƙasa, kamar yadda sashi na 39 na kundin mulkin ƙasar ya ba da dama. Dama dai kenan da mu ma mukan ci gajiyar kwatankwacinta a sashi na 22 na kundin tsarin mulkin ƙasar, matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara shine sunana, a tare da ni akwai
Aminu Umar Hotoro.
Kamar kowanne mako, insha Allahu za mu yi sukuwarmu da zamiya a cikin wannan shiri, a don haka sai a biyo mu. Aminu, barka da warhaka.
Shafi'u, barkanmu dai da fatan muni cikin ƙoshin lafiya.
Yaya Juma'a?
Juma'a sai godiyar Allah, Allah ya maimaita mana mai zuwa idan Allah ya amince.
To amin sun amin, fatanmu dai har kullum shine Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su ci gajiyar wannan rayuwa ta duniya da muke yi a duniyan can da kuma gobe kiyama idan Allah ya karɓi rayuwarmu.
To amma amin Shafi'u, Allah ya sa mu wanye lafiya, ya sa ko mu kammala shirin nan ba tare mun yi arba kura ɗan kada a cikin ruwan ba.
To kamar kullum dai na san abubuwan da yawa.
Wai da mutuwa ta je kasuwa.
Daga wannan sai wannan, amma ba zai yiwu mu kai hannunmu ko ina ba. Aminu, ta ina ya kamata mu fara buɗe labulen shirin?
Shirin.
Kamar yadda ka faɗa, abubuwan da yawa a siyasar wannan ƙasa, sai dai zuwa yanzu a iya cewa batutuwan da suka fi ɗaukar hankali bai wuce yadda ake ganin shugaban ƙasa da mataimakinsa Kashi Shatima sun shiru takalmansu sun bar ƙasar ba tare da sanin takamaiman wanda suka ba rikon ƙasar ba.
Lamari kenan dai da ya haifar da kace na ce a labban 'yan ƙasa.
Haka yake, Shafi'u, ka san ba kasafai aka saba ganin lokaci ɗaya shugaban ƙasa da mataimakinsa su tafi su bar ƙasar ba. Hakan ta sa al'umma suka gaza yin shiru a kan lamarin har ta kai ga fadar shugaban ƙasar ta magantu.
Kakakin fadar shugaban ƙasar Bayo Onanuga shine ya fito yana shelanta wa duniya a ƙoƙarinsa na mayar da martani ga masu kace na ce kan balaguran da shugaban ƙasar da mataimakinsa suka yi, cewa ba lallai sai shugaban ƙasar da mataimakinsa suna Najeriya ba, tunda a ƙarni ake na 21, sabuwar duniyar zamani, suna can amma al'amura suna ci gaba da garawa bisa umarninsu.
Kasan batu yake na cewar duk da ba sa ƙasar, ba za a samu gibi wajen gudanar da ayyuka a ƙasar ba, tunda akwai shi shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da kuma dukkanin jigajigan hafsoshin tsaron ƙasar nan suna nan, kuma shi ma shugaban ƙasar da mataimakinsa daga can inda suke za su ci gaba da gudanar da aikinsu kamar yadda suka saba.
A halin da ake ciki dai, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu an ce ya yi balaguro ne zuwa ƙasar Birtaniya, wato Ingila, inda zai yi hutunsa kamar yadda doka ta tanada na tsawon makonni 2.
Yayin da shi kuma mataimakinsa ya luluka zuwa can ƙasar Sweden, inda ya tafi ziyarar aiki na ganin yadda za a farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa Najeriya.
Da yake ƙara wa daban tafiyar tasu makuba, kakakin fadar ta shugaban ƙasa Mr. Bayo Onanuga ya ce bai ga wani abu da za a ringa kace na ce a kai ba don shugaban ƙasa da mataimakinsa sun yi tafiya, tafiya da take da alaƙa da ci gaban wannan ƙasa.
Ya buga misali da yadda a tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari aka samu makamancin hakan, inda shugaban da mataimakinsa suka tafi suka bar ƙasar kuma ba tare da an samu tsaiko wajen gudanar da ayyuka a ƙasa Najeriya ba.
Saboda haka a yanzu ma don hakan ta faru ba zai zama wani sabon al'amari da za a tsaya ana kace na ce ba.
To Shafi'u, iya cewa dai yanzu haka kace na can kenan da yanzu 'yan ƙasa suke ta faman yi tun bayan da shugaban ƙasar ya sanar da cire tallafin man fetur a lokacin rantsuwar kama aiki.
Kasan mataki ne da ake ganin tun lokacin da shugaban ƙasar ya ɗauke shi ya zama silar jefa rayuwar 'yan Najeriya cikin wani mawuyacin hali na tsadar rayuwa da kuma al'amura waɗanda ba a jin daɗinsu.
Wanda hakan ya sa 'yan ƙasar kasa gane takamaimai inda farashin kayayyaki ya dosa, da zarar ka sai abu a yau, a gobe sai ka ji an ƙara mai kuɗi.
Dalili kenan da yasa aka yi ta faman kiraye-kiraye ga shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu cewa akwai sake dangane da wannan mataki da ya ɗauka na cire tallafin man fetur tun a wancan lokaci, ganin yadda lamarin ya gaza haifewa 'yan Najeriya ɗa mai ido.
Da alama kuma kiraye-kirayen 'yan ƙasar da suka dinga yi wa shugaban ƙasar tamkar ya shiga takunan dama ne ya fita ta hagu.
Tunda dai a iya cewa bai amsa kiraye-kirayen nasu ba.
Kiraye-kirayen kenan da har ta kai ga majalisar dokokin ƙasar nan ta magantu da ta roƙi shugaban ƙasar da yawa Allah da annabin rahama ya sa kamfanin mai na ƙasa na PCL ya janye ƙarin kuɗin farashin litar mai da ya a faɗin ƙasar ƙasa da wata guda.
Haka ne, ka san fa ba wai iya farashin man fetur 'yan majalisar suka buƙaci shi shugaban ƙasar ya soke ba, hadda na ƙarin da aka yi wa iskar gas da ake amfanin yau da kullum da ita a cikin gidaje.
Waɗannan abubuwa biyu dai ana ganin, Shafi'u, tamkar sunayen ƙasar suka mai da hankali a kansu wajen bukatunsu na yau da kullum.
Ƙarin dai ya kai na kimanin kaso 15% bayan da bayanai suka fayyace cewa kamfanin samar da albarkatun man fetur na ƙasa ya ce ya zare hannunsa daga dillancin fetur.
Tsakanin matatan mai ta Dangote da 'yan kasuwa, wanda hakan ya sa farashin litar man fetur ɗin haura ₦1,000 a mafi akasarin sassan ƙasar nan.
Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala a zauren majalisar dokokin tarayyar Najeriya shine ya gabatar da wannan ƙuduri yayin zaman majalisar da ya gabata.
Ƙudurin da ya samu goyon bayan 'yan majalisu 111 a majalisar, wanda suka ce ƙarin ya sanya al'umma cikin ƙangin talauci da kuma barazana ga samun ayyukan yi, musamman ma ga matasan ƙasar.
To Aminu, a nan sai dai mu ce Allah ya kyauta, ya kawo wa al'ummar wannan ƙasa sauƙi da kuma mafita daga yanayin da suka tsinci kansu a ciki.
To amma Amin Shafi'u, da wannan ɗin ina ga mu kalli batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a mafi akasarin jihohin ƙasar nan. Batu ke na zaɓen ƙananan hukumi da yawancin jihohin ƙasar suka kudura aniyar yi, wasu ma tuni sun gabatar.
Haka ne, ka san wannan rige-rigenya da kanin wani da ake yi don ganin an gudanar da Zaben ƙananan hukumomi a jihohin Najeriya baya rasa nasaba da umarnin nan da kotun kolin Najeriya ta bayar na cewa dukkanin ƙananan hukumomi a tabbatar an gudanar da zaɓukansu a faɗin wannan ƙasa domin za su fara cin gashin kansu kamar yadda aka ambata.
Hakan da yana da alaƙa da yadda gwamnatin tarayya ta ce za ta saka wa ƙananan hukumomin kuɗaɗen su kai tsaye domin ta sarrafi da su yadda al'umma za su samu sauƙi a ƙangin rayuwa da ake ciki a halin yanzu.
Kamar yadda aka ji, a kwana-kwanan nan ne aka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin a can jihar Rivers,
Jigawa da wasu sauran jihohi a ƙasa Najeriya.
Haka zalika kuma rahotanni na labarta cewa a gobe Asabar ne, wato 19 ga watan Oktoba, za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin a jihar Kogi.
Mako guda kenan tazara da jihar Kano da ita ma a makon gobe idan Allah ya amince take sa ran gudanar da zaɓen nata ƙananan hukumomin.
Wannan dalili ne ya sanya gwamnatin jihar ta Kogi ta ba da umarnin takaita zirga-zirga tun daga ƙarfe 7 na safiya har ya zuwa ƙarfe 4 na yamma domin ganin an gudanar da zaɓen cikin salon mai wasa da macijin tsimma, ɗan kallo lafiya mai wasa lafiya.
Kasan jihar ta Kogi ƙananan hukumomi 21 gare ta, wadda kuma a wannan ƙananan hukumomi ne ake sa ran zaɓen shugabannin da za su ja ragamar shugabanci wannan ƙananan hukumomi a goben idan Allah ya kai mu.
Saɓanin jihar Kano, Aminu, da ke da ƙananan hukumomi 44, wanda a ranar Asabar ɗin makon gobe idan Allah ya kai mu 26 ga watan Oktoba za a girke akwatunan domin gudanar da wannan zaɓe na ƙananan hukumomi.
Kuma Shafi'u, tun aka kammala tantance 'yan takarkaru na ƙananan hukumomi 44 wanda ake sa ran da su ne za a fafata a zaɓen da ke tafi.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba, hukumar zaɓen Kanan KANSIEC ta ce ta soke cancantar shiga zaɓe ga wasu 'yan takara daban-daban bisa samun su da ta'ammali da kayayyakin maye.
Kasan tun a baya dama hukumar ta sha alwashin yin gwajin ƙwayoyi ga 'yan takarkarin, wanda ta yi barazanar cewa duk wanda ta samu da yana ta'ammali da ƙwayoyi, la shakka za a zare shi daga cikin wanda za su taka leda a zaɓen ƙananan hukumomin.
To kaga ta cika alkawari kenan tunda ta ce ta haramtawa waɗancan 'yan takara shiga wannan zaɓe da za a gudanar.
Sai dai hukumar bata bayyana sunayen 'yan takarar da ta hana shiga zaɓen ba da kuma jam'iyyun da suka fito.
To amma duk da wannan mataki da ita hukumar zaɓen Kanan KANSIEC ta ɗauka, masoya da magoya bayan jam'iyyun, musamman ma na NNPP mai mulkin jihar Kano, na ci gaba da bayyana wa duniya ƙwarin gwiwar su ta samun nasara a wannan zaɓe da zarar an ce ranar ta zo.
To gaciya da cewar abokan birminsu na siyasa, musamman ma babban jam'iyyar adawa a jihar nan wato APC, ba shiga cikin zaɓen ba.
Kasan cewa yayi wai tsoro suka ji, dalilin da yasa kenan suka raba gari da zaɓen ba za su shiga ba.
Tunar Shafi'u, ba a ji mutuwar sarki a bakina ba, sai a ƙyale shi da kanshi ya bayyana wa al'umma.
Muna godiya ga Allah an fita mana da 'yan takarar hazikai da kowace local gamma. Ranar zaɓe 26 ga wata a fito a haɗa ƙuri'a. Daidai na ga wannan matsoratan sun tsorata ma sun kasa fitowa takara, sun zo kuma suna taɓa ɓatu kaza kaza kaza.
Mutanen da suke cewa in dai an shiga zaɓen ma su ne za su yi nasara ba kowa.
To me yana sai su sai fom? Ai tsoro ne kawai, wannan ta baya ta rago ce ta gaba ta malalaci. Ai da siya za su zo su buga su gani. Yanzu mutumin da yake da hankalin da zai iya tsallaka titi duba me zai sabi za a zaɓi APC.
Amma Alelawan Shola, suna maganar fa da gangan aka kawo musu wancan tsaiko ko a ce tarnaki, saboda an san in dai aka shiga zaɓen maganar jam'iyyar NNPP ba ita ce za ta yi nasara ba.
A ba na ai magana ce, ai ido ba mudu ba, amma ai ya san kima. Yanzu kai ana magana jam'iyyar NNPP a jihar Kano, wa ake zancen magana APC? Da fa APC ba kana ganin fa yadda aka yi musu. Duk wanda yake jin ya isa shi wani ne shi a APC ba, sai da muka daga isa muka nuna Allah muka nuna bai isa ba. To ban tana kuma wannan zaɓe na local government wanda dama mutane an gaji da su, kowa ya gaji da jam'iyyar APC a jihar kai, amma Najeriya ma gaba ɗaya banda masifa ma mai jam'iyyar APC ta kawo mutane. Duk wannan karma karmar da ake fama ita a ƙasar nan ai jam'iyyar APC ce. Gabanin ta ai ba haka ake ba. Kaga kamata a ce a samu sample, a ce abin da suke a ce na kyautata haka. Shi ma shugaban nasu na kanan da yi san da ya taban da bukaka mai mutane wahala ce tewo daban ta gobe daban. Yanzu Allah ya kawo sauƙi, mai girma gwamna ya zo, al'amura sun daidaita, ana ta harka arziki. To wa yake magana APC?
APC nan fa wani zai ce kuma a baya fa 'ya'yanta ne, yanzu ma kuma da kuke NNPP gaba ba ku san me zai faru ba.
Haka ne, amma ai shi hali shi ke zaunar da mutum a guri. Ita APC in ka ce ‘'ya'yanta ne mu ba ƙarya kai ba, dan mai girma gwamna Kwankwaso ai shi ija mu APC gaba ɗaya, tare aka tafi APC din har Ganduje. To amma kuma ai abin da aka tafi dan shi ba shi aka tarar ba. Saboda haka aka dawo a zo a Daidaita Sahu, a daidaita al'amura, kuma Allah ilamunce mai girma Gwamna Abba Kabiru Yusuf da Kwamar Abdulsalam suka karɓi tsari, gashi kuma abu ya daidaita, makaranta komai need, lafiya komai da ka sani, alhamdulillah yanzu jihar Kano sai godiya sai madalla. Ubangiji Allah ka ba wa wayannan yan takarkaru namu nasara, ka Babu sa'a a zo a cika su alƙawuran da aka yi.
Bakon kwashe Alhaji Lawan Shula kenan na jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano.
To yana ga Shafi'u, da wannan ɗin hau layin 'yan yabo da 'yan san barka da yadda Excellency Abba Kabir Yusuf yake jan ragamar shugabancin jihar Kano.
Masoya da magoya bayan gwamnatin kenan da ke cewa ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Daga cikinsu kuma akwai 'yar gwagwarmaya Hajiya Raihana Ilyas Kumbotso da ta saba shigowa shirin a koda yaushe domin bayyana irin ayyukan da gwamnan yake yi wa al'ummar jihar Kano.
Gode Allah subhanahu wata'ala da Allah ya haɗa mu da wannan balaraban gwamna, gwamna mai zuciya, gwamna mai sanin talakawansa. Hakika Abba Kabir Yusuf, ya kamata a jinjina maka akan aikace-aikace da kake yi a jihar Kano, wanda ka tashi daga jihar Kano kake shiga ƙananan hukumomi 44 local government, yanda ka bada aikin tituna da za a yi. Gaskiya Abba Kabir Yusuf, Allah ya tsare gabanka da bayanka. Zan zo ƙananan hukumomi, 'yan jam'iyya wanda za a yi zaɓe a wannan tainuwa na ciyamomi da kamsuloli, to a zaɓe su.
Kina ganin ayyukan da gwamna yake a ƙananan hukumomin sun isa wukar ƙugun da al'umma za su zaɓe su?
Alhamdulillah, hakika kam, domin duk abin da za ka yi babu ilimi ai ba shi da amfani, musamman irin ga tebura na makarantu, ga gyare-gyaren makaranta, ga magana ciyarwa, ga magana uniform kyauta, ilimi ma kyauta. Hakika Abba Kabir Yusuf, Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara riƙe ma wannan gwamnati. Wannan da za a yi a ƙananan hukumomi, muke roƙon Allah, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Abba Balaraban gwamna, hakika duk inda ake sa mai adalci, mai tausayi, mai jin ƙai, mai imani, wanda yake son iga na ƙasa yayi sama, na sama ya ƙara sama. Hakika duk inda aka je zan nuna gwamna na jihar Kano ya kamata a jinjina masa. Ƴan uwana ƴan gwagwarmaya na tafiyar wannan jam'iyya tamu, muke son ku fito kwanku da kwarkwata, mu shiga cikin layi, mu fito zaɓen ƙananan hukumomi a ƙaramar hukumar Kumbotso, domin mun san ko da za a yi tankaɗe da rairaya, shi kansa Madugu uban tafiya ya san ƙaramar hukumar Kumbotso tasa ce.
Hajiya Rahanatu Ilyasu Kumbotso kenan, ɗaya daga cikin mata masu lulluɓe jangelan amana a jihar Kano.
Daban Hajiya Raihanatu Ilyas Kumbotsan ne matashi Sani Ibadala, shi ma na jami'ar NPP, ya shigo yana ƙarawa makuba.
Mu al'ummar jihar Kano kullun ƙara godiya ga Allah muke yi bisa jajircewa da muka gani ne mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf. Babu dare babu rana, kullun taimako da tiritiri da al'ummar jihar Kano yake yi. Al'ummar jihar Kano nan daman su suka yi ruwa suka yi tsaki, suka kada gwamnatin butulaye, suka kada gwamnatin tsintsiyar da bata da amfani, ta yi shara ta babbaye da kura, wanda a baya daman kafin zaɓe mun gaya musu tsintsiyar nan sharar da ta babbaye da kura, in Allah ya yarda za ta dawo baya, mu ma mu baɗa mata wannan ƙurar da ta baɗa al'umma a ciki, ta kuma gashi yanzu a ciki. To wannan mai girma zababben gwamnan jihar Kano, ayyuka da yake ba dare ba rana na taimakon al'ummar jihar Kano, wannan dabara ce da hikima ta mai girma zababben gwamna, alamun cewa gwamnati ta ɗau saiti, gwamnati aikin da take yi ya inganta, ingantaccen aiki ne. Babu abin da zai sa ɗan talaka ya zaɓi jam'iyyar APC a matakin mazaɓa ko local government.
Amma aka ce yanzu talakawan suna mararinta, musamman a nan jihar Kano.
Ni dai ba wani talaka da naji yana magana, saboda ni talaka ne a cikin talakawa, nake kwana nake harkokin kasuwanci na yau da gobe. Ban taba ji wani ya fito ya ce zai zaɓi jam'iyyar NNPP ba.
Amma ai gashi can sanata a arewacin Kano yana ta yi wa jam'iyyar taku ɗauki ɗaiɗaya, sannan a hankali dai zai kwashe 'yan Kwankwasiya.
Wannan ai Sanata Barau Jibrin Maliya, wannan suna zuwa suna karɓo kaya ne domin su zo su taimaki kansu. Dan yawanci waɗanda ka gani a Kwankwasiyan nan sun taimaki mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya a baya, ya ƙi taimakon su. Shine suka zo suke yi ta sirri da mu, suka ce za su je gun za su karɓa su, muka ce ku je. To yanzu baka gani duk wanda ije ya karɓi kuɗin dawowa ike yi. To ai Sanata Barau Jibrin Maliya, baka da capacity da zaka yi takarar gwamnan jihar Kano, kuma mun shayi ma wannan albishir din, ba kai fa ba sanata, ba kai fa ba gwamna.
Da kuka ce kuna tura ana wanko shi wancan, an ce fa abin da ya ci doma ba zai bar awai ba. Ba ka gudun kuma idan sun dawo din, tunda sun ji daɗin wankin da suka yi, kuma su wanke ku a nan?
Duk abin da Sanata Barau Jibrin Male zai yi wa'ancan mutanen, billahi qudratu bai kai abin da za a yi musu a Kwankwasiya ba. Ai Kwankwasiya gidan daraja ce. Kwankwasiya baka ji taken da mawaka suke mata ba, Kwankwasiya ta fi kuɗi. Daraja da kima ta dan Kwankwasiya ai ta wuce yau a ce dan kowace jam'iyya, ballantana jam'iyyar da ta yi wa al'umma laifi kana cikin ta. Yanzu meye na kare zai fada tsinta? Meye abin alfahari a ce mutum yana jam'iyyar APC? Mutane da sun sa mutane suna kwana da yunwa, mu mun riga mun musu shal.
Matashi Sani Ibadala kenan, ɗana halaliyar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a jihar Kano. To sai dai Aminu, ba wai iya gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ke shan Yabo daga bakunan masoya da magoya baya ba kaɗai, hatta jagororin tafiyar Kwankwasiyar da ma wasu daga cikin wakilan al'umma a zauren majalisar dokokin ƙasa da jiha waɗanda ke taɓuka abin a zo a gani suna shan jinjina da nasu yaban.
Hakan ce ta bazamo da matashi yake Bala daga karamar hukumar Fagge shigowa yana yabo da jagoran yankinsu da ya ce kwalliya ko yanzu ta biya kuɗin sabulu. Amma bai kammala jawaban nasa ba har sai da mayar da kora irin ta siyasa ga abokan birminsa na siyasa da ya ce suna neman kawo musu farra'u a cikin jam'iyyarsu.
Godewa jagororinmu na ƙaramar hukumar Fagge, musamman ɗan majalisar mu na tarayya Barista MB Shehu, yana ayyuka na alheri, ga blog da yake gina mana a arewacin Fagge, ga tallafawa harkar ilimi. Wannan ayyuka na alheri da yake, muka zo mu yaba masa kuma mu ƙara gaya masa a ƙara dagewa da irin wannan taimako. Akwai ɗan majalisar mu na jiha mai girma wani Rabul Tukur Muhammad.
Ɗan majalisar naku fa aka ce tun da ya tafi ba a ji yayi wani abin a zo a yaba ban da wannan lokaci.
Ayyuka ma na alheri yanzu aka riga aka fara yi ma aka yi ɗan ba aka sa. Akwai ɗan majalisar mu na jiha Alhaji Muhammad Tukur Muhammad, yana ayyuka na alheri, shi ma ya kawo mana asibiti na naira miliyan 70 a arewacin Fagge. Da wannan muke so mu amfani da wannan dama, idan Allah ya kai mu ranar zaɓe 26 ga wannan watan Asabar ta sama, a fito a zaɓi Alhaji Salisu Masu 'yan mata, saboda ɗan siyasa ne grassroots, kuma za su haɗa ƙarfi da ƙarfe da ɗan majalisar mu na tarayya da ɗan majalisar mu na jiha su aiki sosai yadda za su taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Fagge, mata da matasa, domin ƙaramar hukumar Fagge tafi kowace ƙaramar hukuma aiki.
Dan kun yarda yana da nagarta, ku bari mana al'umma su ga nagartar tashi sai su zaɓe shi, ba su kuma kuna tallata shi.
Mu ne za mu faɗi nagartarsa, ba wani ba ne zai faɗa, saboda mu muka yi tallansa muka zo muka zaɓe ka. Tana fa wani ɗan majalisa ne shekara 12 sai da muka kada shi, sannan muka zo muka kawo wannan, saboda mun ga wannan ya fiye cancanta zai aiki na alheri. Sannan wannan ƙungiya da ta fito ta Abba Tsaya da Kafarka, wa'annan makiyan jihar Kano ne. Wani korarren lauya ne da ya wani aiki yake kiran kansa shugaban jam'iyya. Kwankwasa uba ne a wajen mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Dan haka Injiniya Abba Kabir Yusuf yana aiki ne kawai, mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana ba shawara ne a matsayin na ɗa da uba ake ba da shawara. To makiyan jihar Kano suke ta so su kafa raka wa'annan makiyan wanda ba sa ƙaunar mai girma gwamna 2018 da 2023, su ne yanzu suke so mai girma gwamna ya bijirewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a samu matsala, su kuma su dawo su zo su ta abubuwan da ba su dace ba a jihar Kano, domin makiyan jihar Kano ne. In Allah ya soya da za a ci gaba da tafiya da aiki da kuma neman shawarar jagora mai girma Injiniya Rabi'u Musa. Kai ka taba ganin uba ba za a nemi shawararsa ba? Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso me yake so? Duk abin da Allah yake wa mutum a duniya ya riga ya masa, shawararsa ake tambaya. An ka kula da duk ayyukan da mai girma Abba Kabiru Yusuf yake, ayyuka ne wanda mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso lokacin da yana gwamna ya riga yi su, to ake ta dora akai 5 km, taimakawa mata, harkar lafiya, asibiti, komai haihuwa kyauta. Duk yanzu Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo ya dora. Aikin wane ne? Aikin mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Dan haka makiyan jihar Kano su kuma suke so a daina wannan abin, su kuma su zo su mamaye gwamnatin, su ci gaba da kwasa da sai da makabarta da sai da filayen gwamnati. To in Allah ya so ya da ba za su yi nasara ba. Abba Kabiru Yusuf zai ci gaba da tafiya da mai gidansa 100%.
To sai dai AK Bala ɗin yana ƙarƙare jawaban nasa ne sai muka karɓi bakuncin Mamu PA Kurna layin Alasawa da ya shigo yana jinjina ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf dangane da irin aikace-aikacen raya ƙasa da ci gaban al'umma da yake shimfiɗawa a jihar Kano.
Musamman a ɓangaren ilimi da ya ce tuni gwamnan ya cika gwarzo.
Na zo ne in yaba mai girma gwamna bisa ayyuka da yake na alkhairi, musamman harkar ilimi da yake ta ƙoƙari da ita ta hannun kwamishinan mu Honorable Umar Haruna Doguwa, dan amana Dr. Musa Sadi Ali ke suna taimakon harkar ilimi. Sannan ƙara jinjina shi kanshi Dr. Musa Sadi Ali irin taimako da yake ba mutane na gudunmawa na harkar ilimi. Sannan ƙara godewa dan majalisar mu na tarayya Honorable Tukur Muhammad da Barista MB Shehu. Nan ma zaɓen mu ta Kwaciri an kawo mana block guda shida wanda za a gina mana su. Wannan abin alkhairi ne, sakamakon dan majalisar mu na baya bai yi irin wannan abubuwan na alkhairi ba.
Wancan batu da yake na harkar ilimi da aka ce gwamnatin taku ta mai da hankali a kayan, yanzu akwai wasu makarantu da suke zargin kamar ba a fara gudanar su da ayyukan da kuke batu a kai.
Aikin alkhairi da ake yi yana nan, ba duk wannan abubuwan ana nan ana yin su. Kwamishina Umar Haruna Doguwa yana ya tsaya tsayin daka sai ya ga yadda ilimi ya dawo daidai. Ilimi yanzu ya fara buɗe ido akan harkokinsa, saboda sakamakon gwamnatin baya ta mai shakan mutuwa baya numfashi, da Allah Ubangiji ya kawo mana Abba Kabir Yusuf aka fara ilimi allura, ilimi ya fara buɗe ido ta hannun kwamishinan mu Honorable Umar Haruna Doguwa, dan amana Dr. Musa Sadi Ali. Da shi kanshi Dr. Musa Sadi Ali ba dare ba rana faɗi tashin da yake su ga cewar matasa sun amfana kuma sun zo sun rabauta da harka ta ilimi. Sannan yan Abba tsaya da kafarka, to da kafafun ku yake in ban da ma abun ku ya za ku raba hanta da jini? Baya zancen a ce za a raba hanta da jini. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sanatan mu uba ne a wurin Abba Kabir Yusuf, shi kuma Abba ɗa ne mai biyayya ga ubansa. In ya nemi shawara ba wani abu ba ne, kuma duk.
Duk wanda ka ji ya tsaya Abba tsaya da kafa kamar ki Kano ne, baya son ci gaban Kano da al'ummar Kano.
Mamu PA Kurna layin Alasawa kenan bakon kwashi a jam'iyyar NNPP.
Da haka shirin iya ruwa fidda kaina wannan lokaci ya kammala. Madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano da dukkanin yan uwa abokan aiki Binta Idris Yola, Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Rulwana Idris Malikawa Garu. Sai abokin aiki na da muka jagoranci gabatarwa tare.
Shafi'u Abdullahi Fanshekara.
Ahmad Habib Gwangwaze ne tattara mana sautin guri guda. Aminu Umar Hotoro ke fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya. Wassalamu alaikum.
Juma'ar da za ta yi kyau Hausawa kan ce tun daga Laraba ake gane ta, a don haka ina 'yan dalar tushen birni, ku yo fitar farin ɗango kwai da kwarkwata ranar 26 ga wannan wata na Oktoba, zazzagawa Honorable Siraja Imam mamakon ruwan ƙuri'u domin zama sabon zababben shugaban ƙaramar hukumar ta Dala a zaɓen ƙananan hukumomin nan da ke tafe. Honorable Siraja Imam Dala, gogaggen tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukuma karo biyu, ɗa na halaliyar tsatson Kwankwasiya jini da tsoka, mai hali da jajircewa irin ta Madugu da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Da zarar ya zama sabon angon dalan a wannan zaɓe mai zuwa, ƙaramar hukumar za ta zama abar buga misali fannin ingantuwar sha'anin ilimi da kiwon lafiyar jama'a, ruwan sha, tallafin jari ga ɗimbin mata, maza da matasa, tare da koya musu sana'o'in dogaro da kai. Bisa wannan ajiyar ƙwarya a gurbi nata da aka yi, 'yan dalan ke godiya ga jagoran Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Alhaji Ɗayyaba Ahmad Mai Turare Gado da Masun Kano da ma sauran ilahirin jagororin Kwankwasiyar baki ɗaya kwata. Wannan saƙo ne daga shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Kwansan Alhaji Musa Magaji Gausu.